Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na 12. Khadija, ki tsaya iya matsayinki don Allah, ki dinga addu'a neman zaɓin Allah. Wani abin da kake so ba lallai shine alkhairi ba. Ki nisa da Sadiq, Allah zai baki madadinsa insha Allah. Kasa magana ne, sai dai maganganunta suna yi min ɗaci sosai. Wani irin ƙuna na dinga ji a zuciyata. Ina son Sadiq sosai. Gaba ɗaya na zura jikina su kankance shi ne mijina. Su nake ji a raina. Umma ta faɗa ne kawai saboda bata gama sanin nagartar Sadiq ɗin ba. Ni kuwa ina zan ƙara samun kamar shi? Ina son yi mata biyayya, amma wani ɓangare na zuciyata ya gaza bani haɗin kai. Ina ganin kamar idan Sadiq bai yanke hukuncin rabuwa da ni ba, ai bai kamata ni na yanke ba. Ba shi da laifi, sai dai kuma duk wanda za a kai rana, anya kuwa mahaifinsa zai dawo ya yadda? Idan ma ya yadda na auri Sadiq, da wani irin ido za mu dinga kallon juna? Tukunna ma wane ne shi? Kenan shi ma yana cikin ƙungiyar tasu? Wai ta zan san asalin wannan ƙungiyar? Kuma zan iya da su kuwa? Idan mahaifin Sadiq ya san na gane shi, zai ƙyale ni na ci gaba da rayuwa? To ko dai hukuma zan kai su ne? Amma idan aka tambaye ni shaida, ai ba ni da ko ɗaya. Wataƙila ma reshe ya juye da mujiya, kuma Sadiq ba zai taɓa yafe mini ba. Ni ma kaina na san bai yi masa adalci ba, kuma ba zai taɓa fahimta ta ba, musamman idan baya zargin mahaifin shi. Da Azari ya kira ni, na ɗaga muka gaisa, dukkanin murya a sanyaye. Shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, "Khadija, ba zan gaji da baki haƙuri ba, don Allah ki yi haƙuri." Na kasa shi da faɗin, "Ni na haƙura, kai ne za ka yi haƙuri." Na haƙura da ke? Ya min tambaya a sanyaye. Iyakan shi ne mafita. Zan bi shawara ko ma na ce umarnin Umma. Kai ma ka yi wa mahaifiyarka biyayya, ka yi wa mahaifinka biyayya. Don Allah mu ajiye wannan alaƙa a gefe. Mu fuskanci wata rayuwar. Idan da rabo a gaba, sai Allah ya ƙara haɗa mu ta wata hanyar mafi alkhairi. Da gaske kike? Da gaske nake. Ko yau na samu wani mijin zan yi aure. Kai ma Allah ya baka madadina. Na katse waye, na saka lambar shi a blacklist. Hotuna da bidiyon shi duka na bana goge, ina yi ina kuka. Wani irin kunci yana ketowa daga cikin ƙirjina. Rabuwa da wanda kake so akwai ciwo. Haka ne fama da wannan jinyar. An ce idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Haƙuri ya zama min magani da kuma jajircewa da addu'a. Ko a TikTok na ci karo da Sadiq, da sauri nake wuce shi domin kada ya tada min da miki. Sadiq ya yi naci. Ya zo gidanmu ya fi ƙirga, amma bana fita. Balantana ya hillace ni da wasu kalaman. Ganina da shi na ƙarshe shine ranar da na je gidansu. Na yi kuka, na yi ƙunci, na yi takaici, na shiga damuwa. Na yi jinyar rabuwa da shi. Amma cikin ikon Allah daga baya komai ya wuce. Na ɗauki ƙaddara na ci gaba da kai wa Allah kukana. Bayan wasu watanni na saki jikina sosai. Rayuwar gidan Umma tana yi min daɗi don ban nemi komai na rasa ba. A haka bikin Amina da Nabila ya zo. Amina ɗan cikin rana za ta aura. Ita kuwa Nabila a can Kaduna yake. Kowaccensu ta samu mai rufin asiri. Duk da bai kai wanda na ci musu burin aure ba. To ya zan yi? Ni ma ga yadda na kasance. Lokacin auren sai da na yi sati ɗaya a Rano. Na kau da kai daga yaficen da mutane suka yi ta yi mini. Na saki jiki na faranta wa 'yan uwana. Na ga kowacce su ɗakinta. A can Kaduna ma wani ya nuna yana sona. Dan bayan bikin ma Nabila ta yi ta min zancen. Na share su don babu shirin aure a tsarin rayuwata. Wata maƙwabciyar Umma ce da ta aurar da ‘yarta ta zo har gida ta yi mana zancen ko zan ci gaba da kai abinci wurin da ta bari. Ta ce akwai alkhairi sosai don wurin jama'a ne. Ni ce na nuna wa Umma zan yi saboda bana son zama haka dama. Ina son samun hanyar da zan dinga rage mata wani abin na rayuwa. Cikin satin na fara yin abincin siyarwa ina kaiwa wurin. Tun ina jin kunya saboda rashin sabo har na saba. Da yamma nake fita zuwa 8 na dare ya ƙare. Almajirin da na ɗauka ya taya ni dawo da kayan gida. Kasuwa ta buɗe mini na dinga tara 'yan canji na. Na kuma kama kaina sosai. Bana bari wani zance ya shiga tsakanina da wani idan ba na cinikayya ba. A nan ne kuma muka haɗu da wani mutumi wanda shi ma Allah ya rubuta yana cikin ƙaddarata. Kullum da daddare sai ya zo ya sayi abinci. Na lura yana da kamun kai sosai. Yana son yi mini magana a alamun shi, amma bana ba shi dama. Wata rana da ya daure ya tambayi lambar wayata. Na ƙi bashi, na ce har sai na ji dalili. Murmushi kawai ya tafi ba tare da ya faɗa min dalilin ba. Haka bai matsa min da zancen lambar ba. Sai washe gari da hantsi ya zo gidanmu. Lokacin bana gida, na tafi kasuwa. Ina sauka a daidaita sahu na same shi a zaune a ƙofar gidan. Na masa kallo ɗaya na zo zan wuce shi, ya taso ya ce, "Haba dai Khadija, bai yi zaton kamar ki za ta kasance da halin wofantar da baƙonta ba." Baƙona? Na tambaye shi. "Yi mana baƙonki. To ke kin taɓa ganin na a unguwar nan idan ba yau ba? To sannu da zuwa, ina sauraron ka. Na nemi lambar kin ce sai kin ji dalili.
Ni kuma a ganina kin wuce na faɗa miki dalilin auren sana'a. Shi yasa na zo har gida domin nuna miki muhimmancin maganar da zan faɗa miki. Na gode da karamawa. Ni ma na gode da bani lokaci. Khadija, sunana Rabi'u. Ina da aure da yara uku, kuma ni ƙaramin ɗan kasuwa ne. Jifa jifa nakan je na sayi abinci a inda kike sana'a. To tun ranar da na fara ganin ki, gaskiya na ji kawai kin burge ni. Tsafta da kamun kanki ne ya fara jan hankali na. Haka ma abincinki ya yi min daɗi. Da yawa masu sayar da abincin nan ba su da kamun kai. Wallahi sai ki ga yarinya ƙarama kamar jira take wani ya ja ta da zancen banza. Da ke kuma a yadda ido na ya nuna mini da ma binciken da na gudanar, na samu san baki a cikin wannan layin. Hakan yasa kika burge ni sosai. Dare ɗaya kuma Allah ya saka min ƙaunaki. Sai dai ban sani ba ko akwai wanda ya riga ni. Shi yasa na ce zan faɗa miki tun da wuri kar sai abin ya ci ƙarfi na, ko ban sani ba ko da zancen wani ko kuma ta yiwu ke ɗin baki yi min ba. Na kalle shi sosai. Ba wani babba ba ne can, yana da kamala da tsafta. Zuciyata ta tariyo min maganar shi daidai inda yake cewa ni ƙaramin ɗan kasuwa ne. Kenan shi ba mai kuɗi ba ne ba? Ya saba wa ƙudurina? Musulmar sabuwar zuciyar da take son canza min rayuwa ta kwaɓe ni. Na yi saurin kau da abin, na fara auna gaskiyarsa. Ta yadda tun a zuwan farko yake faɗa min matsayin kasuwancinsa. Sannan bai ɓoye min yana da aure ba. Baki ce komai ba, Khadija. Da farko dai ka fara sanin ni bazawara ce. Na taɓa yin aure amma ban haihu ba. Babu damuwa in dai na yi miki. Ka bani lokaci zan yi shawara tukunna. To na gode, amma don Allah ki bani lambarki kafin ki gama shawara. Na bashi ya min sallama ya shiga gida. Na bashi ya min sallama na shiga gida. Muna cikin aikin abinci da Umma nake bata labarin shi. Ta yi murmushi ta ce, "To ya kika gani?" Umma, dai da kika gani. Ni yanzu bani da zaɓin rayuwa sai abin da kika zaɓa min. Abin da Allah ya zaɓa miki dai, Khadija. Yanzu ki ta istikara. Kada ki yi saurin korar shi don Allah. Sai mu ga abin da hali zai yi. To Umma, zan yi haka insha Allah. Bayan azahar ya kira ni muka gaisa, ya ce ga lambar shi nan. Na yi saving, da na shiga WhatsApp na duba shi. Sai na ga hoton shi ne tare da yara su uku a profile ɗinsa. Na ƙare masa kallo sosai. Allah ya sani ba kalar shi nake so ba. Amma zan jarraba kau da burina na gwada karɓar shi na gani. Bai daina zuwa siyan abinci na ba har tsawon sati ɗaya. Kullum muna yin waya mu ɗan taɓa fira. Ranar da sati ya cika ne ya zo ya tambaye ni ra'ayina akan shi. Kuma na ce masa na amince zan aure shi. Da haka ya ci gaba da zuwa. Muna soyayya mu sannu a hankali saboda ban wani saki jiki da shi sosai ba. To da yayi zancen turo magabatansa ne, mijin Umma ya faɗa masa ni fa marainiya ce. Mahaifina ya rasu, shi ɗin mijin babata ne. Bai nuna masa ba Umma ce ta haife ni ba. Bayan duk bincike shi ma ba a same shi da wata matsala ba. Da haka ya turo iyayen shi, mijin Umma da yayanta. Mijin Umma da yayanta, sai wasu abokanan arziki suka karɓi kuɗin aure na. Aka saka rana watanni 3 masu zuwa. Babu laifi Rabi'u yana sona, yana bani kulawa sosai. Sai da duk ƙoƙarin shi na jana a jiki bai yi nasara ba, saboda ba san shi nake yi ba. Zan aure shi na kawai domin yadda da ƙaddara. Kuɗi ma ya bani a madadin kayan lefe. Umma ta siya mini kaya masu kyau kuwa. Lokacin aure ya zo aka ɗaura mini aure na biyu. Yaƙe kawai nake a cikin taron 'yan mutanen da suka zo. Ni kuma haka tawa ƙaddara take? Ko ina da rabon aure wanda nake so a gaba? Ko ina da rabon auren wanda nake so a gaba? Ko zan ji kalar farin ciki da masoya suke ji ranar auren su? Ɗakuna huɗu ne a gidan nashi, sai kicin da ban ɗaki. Kayan ɗaki masu kyau ne a kicin ne. A kicin ne ma ban wani zura jiki ba. Na sayi tsiraru saboda ya ce kicin ɗin ɗaya ne. Ita ma uwar gidan da kayanta a ciki. Da daddare aka raka ni ɗaki na. Ni kaina ba zan ce ga a yanayin da nake ba. Na san dai bana farin ciki da auren. Ba kuma na baƙin ciki ba. Ba kuma na baƙin ciki. Bayan kowa ya watse, ango ya shigo da farin cikinsa. Ya ja ni zuwa ɗakin uwar gida. Wacce tunda na shigo ban ji ɗuriyarta ba, kamar ba ta gidan. Ita ma ba wata babba ce ba. Ko za ta girme ni da kaɗan ne. Tana zaune a falo. Mu ma muka zauna na gaishe ta, ta amsa babu yabo babu fallasa. Ne ya gabatar min da ita. Sunanta Amina, ana kiranta da Maman Sadiq. Yi mana duk jawabin da ya dace. Ya kuma tsara yadda komai na gidan zai dinga gudana ta ɓangaren rabon kwana. Da kuma yadda ya ce girki ɗaya za a dinga yi. Ga kayan abinci nan komai akwai a kicin. Ya mata sallama muka fito. Sai a lokacin na shiga kicin ɗin, na ga yadda aka tsara shi. Daga gefe guda aka zuba min kayana. Da wasu abubuwan ma suna ƙasa wasu kan wasu. Washe gari tun sassafe na tashi na gyara kayan kicin ɗin, wasu na mayar da su ɗaki. Ina cikin sharar tsakar gida Maman Sadiq ta fito. Na gaishe ta babu yabo babu fallasa. Bata amsa ba sai riƙe haɓa da ta ce, "To fa, amarya da sammakon aiki? Ko da yake an saba a gida, a tashi da wuri a ɗora abinci ko don gudun kwantai. Lallai fa za mu dinga shan aiki."
Kamar mai shiru sai kuma na kasa na ce, "I wallahi sammakon, i wallahi sammakon neman na kai ai yafi sammakon sata. Haka nan nake tashin wuri, kuma ina ganin riba hakan tunda dai bana kwantai. To gashi ma dai ƙarshe na ci ribar sana'ar tunda na samu wanda ya aure ni sanadin sana'ar." Ta yi dariya ta ce, "Ga zahiri nan kam an yi aure don abinci ba don so ba." Ni ma dariya ne na ce, "Ai ba laifi ba ne ba, hakan yana faruwa. Bai kamata namiji mai kima irin Rabi'u ya rasa kwano a gidan shi ba. A ce kullum sai ya je siyan abinci. Yanzu ko da ya auri mai abinci, kin ga ya huta fita, a daina zanɗan matarsa." To a yi magani. Ban tanka ba na ci gaba da sharata, ita kuma ta shige kicin. Bayan na yi wanka na koma ɗaki, shi ma lokacin ya tashi. Ta zo ta ce ta kai mana shayi falo. To da muka karya ne na roƙe shi alfarma ya raba girkin nan kowa ya dinga yin nashi. Ya ce shi ba haka ya tsara ba. Na faɗa masa na safe zan dinga yin nawa, amma ya ce hakan bai yi masa ba. Raina ya ɓaci, na yi shiru da zancen kawai. Da rana tun ƙarfe 1 ta gama girki. Ina ta jira na ga ta miƙo min, na ji shiru. Ta yi baƙi sai shawarsu suke yi da yan ƙananan habaice-habaice. Bayan na yi sallar la'asar ina zaune ya kira ni. Muka gaisa ya tambaye ni ya gida, na ce masa lafiya ƙalau. Amma ban ci abinci ba. Abin mamaki sai ya rufe ni da faɗa kamar ba shi ba. Ai yanzu ta kira ni take faɗa mini kin ki ɗaukar abincin. Kina saboda na ce ba zan raba girkin gidana ba, shine zaki cin wanda ta girka? Dama da safe ta faɗa mini kin ja ta da cacar baki. Kawai na share zancen duba da ganin na farko ne. To ba zan lamunci wannan ba. Da haka idan na dawo za mu yi sabon zama. Ya kashe waya, ni ko baki sake da wayar hannuna da kallo. Mamaki ya daskarar da ni. Na kasa da ba mafarki nake yi ba. Yanzu akan dan wannan Rabi zai rufe ido ya dinga zazzaga min masifa haka? Anya babu wata matsala kuwa? Na kawar da tunanin komai na tashi na tafi kicin ɗin. Ni da kulolin ban ga komai ba. Sai babbar kularta da na buɗa na ga da abinci. Sai dai mai yawa ne. Da haka na fara tunanin ɗaukan plate na zuba. Kamar daga sama na ji muryarta. Kamar daga sama na ji muryarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me kika barbaɗa mu a cikin abinci? Da mugun mamaki na ɗago na kalle ta rai a ɓace na ce, ban gane ba. Uwar me nake so a wannan kejin gidan da zan yi wa wacce na tara barbaɗe? Keji? I keji. A lallai yarinya da guzurin wulakancin kika shigo. Ai ko kin zo inda zaki san akwai marasa kunya. Ina abinci na? Na tambaye ta. Ga can a tukunya. Na buɗe tukunya na ga wani guntun abinci. Gabi ma duk ƙanzon da girkin yayi ne. Na kunna gas na ɗumama, na juya a kula ta na tafi da shi ɗaki na duk tana tsaye. Tuka abincin kawai nake ina tunanin irin rayuwar da zan yi da wannan mata. Idan da ta san ni kaddara ce ta sani auri mijinta, da bata yi tunanin zan so shi ba. Balantana har na kishi da matar shi. San bana jin kishin ta a raina, kuma ban zo da niyyar mai zaman kishi ba. Amma na lura ita da ɗamararta take tsaye. Zan jingine alaƙa da ita a gefe, tunda ni ma zama mijin nake yi. Amma ko daga wurin shi ba zan jure wulaƙanci ba, ballantana ita. Duk wanda ya ce mu yi ta zama, mu yi mai kyau ma. Duk wanda ya ce mu yi ta za mu yi mai kyau ma kuwa. Bayan magariba ya dawo, lokacin ina zaune a sallaya, neman sannu da zuwa ya amsa. Muna zaune shiru sai ga ta nan ta shigo da abincin shi. Ta ajiye a gaban shi ta koma gefe ta zauna. Abin mamaki kawai sai jin shishshiƙa kukanta ne. Na juya da sauri na kalle ta. Na ta share ƙwalla. Menene kuma ya faru? Tun kafin ka yi auren nan kake min nasiha kan mu zauna lafiya. Ɗaukar nasiha ne ma yasa na niyyar janta a jiki. Amma sai gashi tun a yau har ta fara wulaƙanta ni. A gaban ƙawaye da ƴan uwana da na gama girki na kira ta domin ta ga yadda zan yi rabon. Wai duk dan dai na yi adalci a zauna lafiya. Sai ta yayyanka min maganganu ta ƙi zuwa. Na zuba mata a kula na ce ga nata nan ga naka. Wallahi ko kallo ban ishe ta ba. Ni abin duk ya dame ni. Gaskiya ba irin wannan rayuwa nake so mu yi ba. Ga ta nan ka tambaye ta ko na yi mata wani abin ne. Khadija ya kira sunana. Na sauke ajiyar zuciya na ce, ina ji. Gaskiya ba zan yarda da cin zarafin matata ba. Saboda ban aure ki domin bana son ta ba. Ina da manufar aurenki. Ina son matata. Da haka ki tsaya iya matsayinki. Ko da kin girme ta a shekaru, ita ma ta girme ki a gidan nan. Da haka dole ki bata girmanta. Zan iya yadda zan iya. Maman Sadiq ki yi haƙuri. Kuma niyyar ki ta son ku yi zaman lafiya, da Allah kada ki watsa ta. Ba za ki biye mata ba. Ai ke ma ki bata haƙuri. Ya ƙarasa magana yana kallo na. Ne shi mai ciwo na ce, ki yi haƙuri. Ta tashi ta fita na kalle shi na ce, amma yana da kyau ka dinga bincike kafin gudanar da hukunci. Baka nan aka yi, amma ka yarda da komai kuma a gabanka aka yi. Ban san wace manufa kake da ita ta aure na ba. Ko ma dai menene, na dogara da Allah. Da haka bana shakka tunkarar duk wani ƙalubale. Zan ɗauki komai muƙaddari ne daga Allah. Bai ce komai ba, na janyo abinci na zuba masa, sannan na bar masa ɗakin.
Kusan cin karo muka yi da ita, tana ƙofar ɗakin ta zabura ta fara kama kaman kiran 'ya'yanta. Na jinjina kai a zuciyata ina ayyana yadda zan tsara wannan sabuwar rayuwar tawa. Ta shi. Ga kuma inda Allah ya jefo Khadija. Ya wannan zama zai ci gaba da kasancewa? Ku tara da ni.